Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkada Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mini Hanya, za a je da al'ummar ƙauyuka guda bakwai daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna rashin gamsuwa da yadda suka ce jami'an hukumar ƙasa da sufiyo ta jihar Kano na ƙoƙarin raba su da gonakinsu, alhalin da su suka dogara.
Wallahi gonakin da ake ƙoƙarin karɓa nan sun fi 10,000. Sun fi 10,000 gonakin da aka karɓa. To mutumin ƙauye idan aka ce ka raba shi da gona, to ka fa kashe rayuwarsa.
Sannan za a je da wata mata ta haɗa kai da gwiwa bayan da ta ce ta faɗa tarkon 'yan walawala sun soya mata katin ATM a bankin nan na IBTC da ke a Shahuci, har kuma suka sace mata kuɗaɗe naira 300,000.
Gaba ɗaya sai ji ne gaba ɗaya alert ɗin 101,000, 100,000, 50,000, 30,000, a haka duk ya fitar da kuɗin gaba ɗaya.
Haka kuma za a ji yadda abokan wani magidanci suka sha alwashin maka shi a kotu idan har ya dage sai ya ƙara aure, kasancewar a halin yanzu da ƙyar da jibin goshi yake iya kulawa da mata guda biyu da yake da su.
Domin idan muka bar sa ya aure, ya cutar da 'ya'ya tara, ya cutar da matansa guda biyu.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda magidancin nan da ƙirji ya rage rungumi addinin Kirista, wata baiwar Allah ta tallafa masa da jarin naira 100,000. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahmatv.com. A don haka a yanzu a fara da yadda kwamitin kula da makabartu a karamar hukumar Kumbotso ya koka da yadda ya ce gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana neman yin tuya ya manta da albasa. Bashir Sani Ahmad shine shugaban kwamitin kula da makabartu a karamar hukumar Kumbotso.
Kamar makabartun nan namu ba su da kulawa da ya kamata, ba mai gadi, babu shara, babu cikon ƙasa. Amma kowanne ministry da suke jihar Kano, daidai bakin gwargwado mun ji gwamna na ƙoƙarin kai musu ɗauki. Duk wanda yake da wannan ministry ɗin da yake aiki a waje, in ya gama aikin sa, wannan ministry tamu zai shigo, ita ce makabarta. Don haka yana da kyau yadda aka kula da wadancan, a kula da inda an gama aiki za a dawo a tare gurin nan, da wanda yake aiki a wata ma'aikata ko wace ministry, to nan fa zai dawo makabarta mu tare da su mu zo mu zauna. Ita ce guri na ƙarshe wanda ya kamata su ma a waiwaye su.
A nan jihar Kano an sha kokawa da yadda ake fama da rashin tsaro a makabartu a saboda rashin masu gadi da kuma rashin katangu ta fuskar kewaye makabartun. A damunar bara har shiga makabartar Ɗan Tsinke aka yi aka saci gawawwakin mamata, kuma har yau ba a samar da tsaro ga makabartar ba, duk kuwa da alkawarin da gwamnatin jihar Kano da kuma Sanata Barau Jibrin suka yi.
Makabartun nan namu suna son ciko na ƙasa, suna son fitilu a kasancewar an zagaye su, especially makabartanmu da take gurin gawa Rigar Kuka. Ita a fili ma take, tare suke da al'umma rayayyu, ake mu'amala da filin bad da gurin noma, babu ginin katanga, ba fitilu, kuma don haka a nan ake samun ɓata gari suke shiga suke abin da suke yi.
Honorable Abbas Sani Abbas shine kwamishinan raya karkara da birane a jihar Kano, kuma ma'aikatarsa ce ke da alhakin kulawa da makabartu a jihar Kano. Sai dai dukan ƙoƙarin jin ta bakinsa ya citira, amma dai da zarar ya yarda ya yi magana da mu za a ji daga bisani. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mini Hanya za a je da al'ummar ƙauyuka guda bakwai da ke a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna rashin gamsuwa da yadda suka ce jami'an hukumar ƙasa da sufiyo ta jihar Kano na ƙoƙarin raba su da gonakinsu, alhalin da su suka dogara. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa Shahuci da ke a nan birnin Kano, inda wata mata aka ɗauke ta ranga-ranga bayan da ta koka da cewa ta faɗa tarkon 'yan damfara a wurin cirar kuɗi na ATM da ke a bankin Stanbic IBTC a nan Shahuci, inda ta je cirar wasu kuɗaɗe da aka turo mata daga Gombe.
Stanbic ne a nan Shahuci. Na je zan ciri kuɗin. Ina shiga ashe yana baya na a tsaye. Na saka pin ɗina sai mashin ɗin ya turo katina. Kafin na sa hannuna ya sa hannun shi ya zara katin wai yana gogewa. Yana gogewa ashe ya canja katin nawa, sai na sake saka katin a ciki, sai na saka, sai ya sa min incorrect pin, sai na sa.
Sai na duba, ina cirowa sai na ga ba kati na ba ne, ya bani katin wani, ya canja nawa. Ina tsaye a gurin, na je gurin security na yi ƙara, gaba ɗaya ma'aikatan bankin suka fito waje. Suna fitowa waje sai suka ce lafiya lafiya, kafin su ce menene sun ganni na faɗi ƙasa. Sai security ne yake gaya musu, sai suka yayyafa min ruwa. Na ce sun cuce ni, za a ɗaure ni, zan yi prison, wannan kuɗin ba nawa ba ne, bani da hanyar samu, ku taimaka min, ku taimaka min. Sun karɓi wayata suna ta yadda za su yi blocking kafin alert ya ci gaba da shigowa. Duk sun gagara saboda nawa abun nan ɗin GT ne ATM ɗin. Shi kuma sun ce Stanbic ne, bayan da za su yi kafin su rufe bakinsu su gama bani amsa gaba ɗaya sai ji ne gaba ɗaya alert ɗin 101,000, 100,000, 50,000, 30,000, a haka duk ya fitar da kuɗin gaba ɗaya.
A yanzu haka dai Rabi Ibrahim ta roƙi al'umma da su kawo mata ɗauki domin kada masu wannan kuɗaɗe su ɗaure ta.
Sai jin alert ne yana ta fita. Kuɗin kuma da yawa, bani da ƙarfin da zan iya biyan kuɗin nan. Kuɗin 300,000 ne, kuma kuɗin na al'umma ne suka turo min, saƙo ne daga Gombe aka turo min kuɗin. Na sai kaya na tura musu.
Wannan dai ba shi ne karan farko ba da 'yan walawala suke bin mutane wurin cirar kuɗi na ATM machine a bankuna da dama a faɗin jihar Kano tare da sace musu fin ko kuma katin ɗungurungum. Masu hikima dai na cewa ai shi alhaki tamkar kwikwiyo yake. To kafin ajiyar da 'yan sanda suka tafke wani magidanci a bisa zarginsa da haɗa baki a yi kisan gilla ga abokinsa da ya kai masa ziyarar zumunci. Ina gama waiwayi yadda ƙirji ya rage ga magidancin nan ya zama Kirista bayan da abokinsa Luka ya kai shi wani coci a nan Sabon Gari a nan birnin Kano, har ma fasto ya haɗa masa goma ta arziki.
Wallahi tallahi na sha zuwa tun daga wajen Na'iba in tafi a ƙasa in je har da Wanau a ƙafa neman dako. Idan na je neman dakon a ce ƙungiya ce, kuma yanzu ba sun ma yi musu yawa a ciki, ba za su iya ƙara kowa ba ma a ciki. Ka gani na nemi aiki wallahi ban samu ba. Na ji ina da wanda yake babba ne a wannan gwamnatin ma ji na same shi, amma ko sauraro na bai ba wallahi.
To a halin yanzu dai wata baiwar Allah ta baiwa wannan magidanci tallafin naira 100,000 domin ya ja jarin sana'a.
Na fasa zama Kirista saboda ba zan iya shiga wata runduna a yaƙi Annabi Muhammad da ni ba. Zan ina tare da Annabi Muhammad, zan shiga rundunar a yaƙi kowaye da ni, shine dalili kawai. Ina tare da Annabi Muhammad.
To tuni dai muka gayyace shi tare da danƙa masa kuɗaɗen inda ya alƙawarin jan jari da su. To da fatan dai Allah ya saka da alkhairi, amin summa amin. To yanzu kuma bari mu leƙa Adamawa, inda 'yan sanda suka tafke wani magidanci a bisa zarginsa da hannu a kisan gilla da aka yi wa abokinsa da ya kai masa ziyarar zumunci.
Ezekiel Kefas.
Shekarunka nawa?
67. Abokina ya zo wurina shine aka doke shi har rai ya fita.
Me sunan abokinka ne?
Ibrahim Mizabuwa.
Me dangantakanka da shi?
Wayanda suka doke shi har sun kashe shi, sauran sun gudu.
SP Suleiman Yahaya Nguroje shine mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, ya ce tuni kwamishinan 'yan sanda ya bada umarnin a faɗaɗa bincike a kai.
Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa wannan bincike. Yayin gudanar da haka har an je aka tono gawan, sannan kuma an tuntubi likitoci inda ake gudanar da bincike a kai, kuma za a gurfanar da duk wanda aka tuhuma gaban shari'a domin su girbi abin da suka shuka.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rafa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar Kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan Tebura Mall, filin parking daidai a kasuwar ta Kantin Kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku: ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai.
Investment Nigeria Limited mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Dabel Oil shi ne lafiyar girki yarda.
Zamani abokin tafiya, sanannen kamfanin nan da ya fice wajen samar muku da man girki mai kyau da inganci, wato Dabel Global Trade Ventures, a yanzu haka ma ya ci gaba da samar muku da mayukan girki da aka fi sani da Dabel Pure Vegetable Oil da kuma Dabel Refined Sunflower Oil. Mayuka ne da suka kasance gagara gasa wajen ma'abota girke-girke da soye-soye. Dabel Pure Vegetable Oil baya ƙonewa balle daskarewa, ga daɗi, inganci da sauƙin sarrafawa, yayin da Dabel Refined Sunflower Oil ya kasance mai da ke inganta lafiyar zuciya ya kuma magance matsalar olsa komai kankantarta, har ma da sauke hawan jini, sannan yana rage cholesterol. Man girki na Dabel Sunflower ya samo asali ne daga 'ya'yan itatuwa na sunflower, kana yana ɗauke da vitamin E. Za a sami mayukan girki na Dabel Pure Vegetable Oil da Dabel Refined Sunflower Oil a rumfar Alhaji Rabi Ya'u da ke number 35E a Ado Bayero Road a kasuwar Singa, ko kamfanin Dabel Global Trade da ke number 42 rukunin ƙananan masana'antu da ke Sharaɗa, duka a birnin Kano. Ko a kira 08065944310 da 08133330136. Dabel Oil, a girki shine mafita.
Dabel Oil ne dai ɗanɗano da shi na.
Makarantar koyon Turanci ta Kura English Academy na sanar da al'umma cewa har yanzu tana ɗaukar ɗalibai na zangon wannan karatun. Za a iya samun fom ɗin shiga makarantar ne a Mujahid Cafe da ke gaban makarantar sakandare ta Sani Marshal da ke Kura, sai kuma shagon Murtala mai waya da ke gaban gidan man AA Rano a garin Karfi. Duk waɗanda suka siyi fom ɗin kuwa za su je harabar makarantar ne da ke Benin Kwankwasiya a Rashadul Ibadi Islamiyya da ke garin Kura a ranar Lahadi mai zuwa da misalin ƙarfe 11 na safe domin tantancewa. A reshen makarantar na garin Tudun Wadar Ɗan Kade kuwa za a iya samun fam ɗin shiga makarantar ne a ofishin mataimakin shugaban makarantar. Domin ƙarin bayani sai a kira 08165303374.
To madalla. To yanzu kuma sai rahoton gane mini hanya. Inda al'ummar ƙauyuka guda bakwai daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna rashin gamsuwa da yadda suka ce jami'an hukumar ƙasa da sufiyo ta jihar Kano na ƙoƙarin raba su da gonakinsu. Mahmud Idris ɗaya ne daga cikin manoma a garin Laurawar Naira da kuma Karabawar Naira a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Muna kira ga zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. To muka wayi gari muna cikin ayyuka a cikin gonakinmu da iyayenmu da kakanninmu da suka mutu suka ban mana. Sai aka wayi gari ana ɗaukar takarda ana ba mana ta. Shi ne muke turawa da mai girma gwamna wannan magana da kuma fada mai martaba sarkin Kano, domin mun san aikinsu kenan a musar koken al'umma domin su warware matsalar su. Kuma muke kira da dukkanin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na faɗin jihar Kano da ma ƙasar nan gabaki ɗaya kawo mana ɗauki, domin ba mu da kowa sai Allah. Kullum gwamnatin Kano tana cewa mu koma gona mai noma. To mutumin ƙauye idan aka ce ka raba shi da gona, to ka fa kashe rayuwarsa.
A cewar manoma, akwai garuruwa guda bakwai da wannan al'amari ya shafa da suka haɗar da Hayin Baba da unguwar Marke da Kankaran Dole da Zabuwa da kuma Adamawa.
Wallahi gonakin da ake ƙoƙarin karɓa nan sun fi 10,000. Sun fi 10,000 gonakin da aka karɓa, kuma dukkaninmu daga cikin wayannan gonakin wallahi babu wanda yake ɗauka albashi a gwamnati mutum 10. Dukkaninmu da Allah, wallahi a shekaran jiya din akwai bawan Allah da ya dara gona ya zo taron mahaifiyarsa ta haɗa kai da ta faman kuka.
Manoman sun ce a yanzu haka har an fara samun dattawa da ƙoshin lafiyarsu ta fara taɓuwa a saboda firgici tun bayan da suka ga jami'an suna a'auna musu gonaki.
Kana magana ne da Zakariya Haruna Karabawa, wato ni ne nake jagorancin garin na limanci da Karabawa da Launawa da Zabuwa da Hayin Baba da Unguwar Marke, duka an ɗebe mana gonaki da Kankaran Dole. Abin da muke buƙata a yi mana adalci, a ba mu gonakinmu.
Na hali mutane
Damuwar mu ta ɓaci, ba mu san iyakacin ta ba.
Ni nan kaina yanzu maganar da nake yi maka ba cikin hayyaci na nake ba.
Ga dukkan alamu akwai sauran rina a kaba, la'akari da yadda manoma kwansu da kwarkwata suka fara kuka da hawaye a kan gonakin nasu.
A taimaka mana gwamna. Gwamna mai adalci, ai mana adalci. A taimake mu, ai mana adalci.
Honorable Sani Ahmad Dan Bagina shine shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu, ya ce ai wannan aiki za a yi shi, sai dai yana fatan za a yi wa manoman adalci.
Alal hakika dai wannan abubuwa da ke faruwa na layout kusan ya taso daga Gwangwan zuwa nan Yargiya. Kusan abubuwan da na zo na samu takardar kuma aka aiko min daga ministry, na je abubuwan da na tsaya na stand a kai shine a tabbatar da cewar an yi al'umma ta adalci.
Shin ko me doka ta ce akan karɓar gonakin al'umma? Ga masanin kundin tsarin mulkin Najeriya, Barista Umar Usman Ɗanbaito.
Banda dokar filaye kuma akwai dokar Allah. Saboda haka duk abin da za a karɓa na wani, a yi karɓan da shi mai wajen ba zai je yi kuka iga an zalunce shi ba. Saboda abin da shari'a Allah ta koyar shine la darara wala dirara, cewa ba cuta a ba cutarwa. Kamar abin da ya faru a kan 'yan Mandawari sanda za a yi titin sabon titi, kaga diya da aka ba su ita ishe su su zo su yi manya-manyan gidaje, an ba su filaye manya, an biya su diya ta kuɗi da ta wadace su, suka je suka yi gine-ginen sababbin gidajensu a sabuwar Mandawari.
Makamancin hakan ya taɓa faruwa ga manoma a yankin unguwar Rimi da Limawa da makwabtansu a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sai dai da manoman suka yi dafifi suka yi zanga-zanga a gidan gwamnatin jihar Kano tare da mika kokensu, sai gwamna ya karɓe su hannu biyu tare da cewa an fasa wannan aiki, har ma ya ba su kuɗaɗen mota naira miliyan 1.
Gonakinmu muke so! Gonakinmu muke so! Ba ma san zalunci! Ba ma san zalunci! Gonakinmu muke so!
To masu hikima dai na cewa ai kowa aka ji yayi kuwa to kuwa gudunmawa yake so. To da yake an ce taɓa kiɗi taɓa karatu, ina ga muleƙa Rijiyar Lemo, inda ta ƙaddama ta kaure a tsakanin wasu abokai, inda ɗaya daga ciki ya sha alwashin maka abokinsa a kotu idan har ya kuskura ya ƙara aure, alhalin ba shi da yadda zai iya riƙe su. Ga abin da Mansur Bala Rijiyar Lemo ya ce, wato mai rajin kai ƙarar abokin nasa.
Abin da ya sa na ɗauki wannan matakin ba wai don wani abu ba ne, ana wannan rayuwar mutum ba shi takamaimiyar sana'a. Mata ta uku, yana da 'ya'ya tara, kuma yanzu ya zo yana gaya mana cewa wai zai ƙara yin wani auren.
To kai mutane za su sha mamaki cewa meye ruwanka a ciki, meye huruminka da zaka ce zaka ɗau wannan mataki?
Zaman tare ai ya wuce wasa, domin idan muka bar sa ya aure ya cutar da 'ya'yansa, ya cutar da matansa guda biyu. Idan ya ƙara ta wannan ta ukun, to ai ba a san wani irin halin za su shiga ba. In har mu ba za mu gaya mai yaji ba, na ɗau alkawarin sai na kai shi kotu mun yi shari'a da shi domin kotu ta dakatar da shi akan wannan auren da.
To sai dai shi kuma Malam Musa da aka yi wannan barazana bai ce ko da ufan ba akan batun, inda kurum ya cika da takaicin cewa ga bikin zuwa amma babu zani, wato dai yana son ya ƙara auren amma kuma abokansa na yi masa barazanar maka shi a kotu. Ko da a shekarar 2021 akwai wasu mata da suka koka wa kotu cewa sun dawo daga rakiyar maza a saboda yadda daga sun sami 'yar dama sai su ce ai aure za su ƙara, ba tare da la'akari da haƙurin da sauran matansu suka yi da su ba.
In haka maza suke, ni dai ko yanzu aure na ya mutu ba zan kuma yin aure ba. In ci da kaina, in sha da kaina, in wa kaina sutura. Mu huɗu ne, kwanaki shekara 3 kenan mijina isa ki ɗayar a kotu da kyar, yanzu kuma ya kuma kinkimowa zai kuma ta hudun. Idan har haka aure yake a rayuwa, wallahi ba zan da yin aure ba. Na gaji da shi, na gaji da shi. Ashe haka namiji yake, wallahi ba zan kuma ba.
To amma ba kya ganin ibada ce?
Wata aljanna da haka kake zame ta, da haka kake zamewa.
To miji da mata dai tamkar fura da nono suke, ta inda martabar ɗaya ke tattare da ɗayan. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce ai 'yan matan ne da saurin yarda, daga zuwa zancen farko sai a bawa saurayi waya, saƙo daga Sani Musa Aikawa. To ‘yan uwa mata a ƙara kulawa da samarin zamani, saƙo daga Sayyada Ummita Awwal Sharifai. Wannan abun kunya har ina, saurayi ka yi wa bazawara sata? Saƙo daga Munzali Sheka mazaunin birnin tarayya Abuja. Haba aboki, ya za ka bar musulunci a saboda talauci? Allah ya kawo mana mafita. Saƙo daga Adam Yusuf Zonfo Sabon Karshi.
Magidanci, ka ci gaba da addu'ar gujewa kuskuren addini, sako daga Adamu ya Ugarko. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, sako daga Sakina Hassan Inuwar Alheri ta iyaye mata da Hajiya Hawa Wanzan Sharifai. Su kuwa sakonnin Sagir Umar Taga daga birnin tarayya Abuja da na Ibrahim Mai Karfe Kurna Ina Mafita layin Mu'arif Islamiyya da na Maryam Bashir Bako Ayaga da na Rukayya Kala Farawa da na Abu Abdallah Mubarak Yunus Rano da na Obala ɗan Kishiya Turba da na Bintu Ɗahir Mrs. Hussein da kuma saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To a nan kuma wani magidanci ne mai buƙata ta musamman yake neman ɗaukin al'umma dangane da bikin yarinyarsa da ya taso, gashi kuma a baya sau huɗu ana sa ranar bikin ana kuma ɗagawa, wanda a halin yanzu idan har aka sake ɗagawa to zai zamto karo na biyar kenan. Hakanan akwai wata mareniyar yarinya da suka zo da kakarta inda suke neman ɗaukin bayin Allah ta fuskar kayan ɗaki ko kuma katifa ko da kuwa labule ne a saboda maganin hunturun sanyi.
Bikina za a yi a cikin Disamba nan, to shine muke neman tallafi don Allah don Annabi a taimaka mana da kayan ɗaki. An saka an fasa, an saka an fasa, wannan shine karo na uku. To shine muke neman tallafi don Allah da wanda Allah Ubangiji ya hore masa. Muna neman tallafi a taimaka mana.
Ina mahaifinku?
Marainiya ce ni. Na taso ban san su ba.
A cewar kakar budurwar, ai hanyar Allah ta fi ta cali yawa.
A'a, ba mu sai katifa ba, gaba ɗaya muke neman taimako, abinda Allah ya sa muna da rabo a ciki, a sheka muke.
To yanzu kuma ga kashi na uku na waɗanda suka amfana a tallafin ₦200,000.
Ni ne inna mai fama da ciwon haurawan jini, na ga magani, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da lada. An sai magani 5,500, na gode, Ubangiji ya rubuta lada, Allah ya kai shi gaban ma'aiki.
Ni ce Yaya Suhaila Sani mai fama da ciwon ƙwaƙwalwa. An sai maganin 7,000, Allah ya saka da alkhairi, Allah jiƙan mahaifa.
An saya wa babana maganin ciwon siga na 18,000, Allah saka da alheri, gashi mun zo mun karɓa. An gode, Allah saka da alheri.
Muna godiya da wanda ya sai masa magani mai ciwon ƙwaƙwalwa 9,000, Allah ya ƙara buɗe.
Ɗanki ne ko mijinki?
Mijina ne.
Na gode, Allah saka da alkhairi, an sai min maganin zazzaɓi, Allah ya buɗe, Allah ya hore, Allah ya ja da rai 3,000.
Allah ya ƙara arziki, na gode, ciwon hannu nake fama da shi, Allah ya saka da alheri.
To a nan kuma ga waɗanda suka amfana da tallafin magunguna ta hannun Ustaz Yahaya Alasan na hukumar Hizba.
Ni ne daman mai wannan ciwon na farfadiya, gashi ta hannun Ustaz Yahaya Alasan na yi zuba, ya siyo min magani, ina godiya, ya siyo min magani na ₦9,000. Ubangiji Allah isaka mai da alkhairi, na gode, Allah isaka da alkhairi.
Gashi na karɓi maganin asma na mamana 15,000, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
Salamu alaikum, ni ce mai fama da larurar ciwon siga, an sayan magani na 9,000, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a haka, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara arziki da wadata.
To yanzu kuma ga wani yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 10 wanda ya samu haɗarin mota kuma duk aka yanke masa ƙafafu, inda yake buƙatar ɗaukin keken guragu.
Sunana Malam Yusuf Ya'aibu. Na samu hatsari ne, mai mota ne ya buge ni ya gudu. Yanzu an yanken ƙafa. Don Allah ina buƙatar taimako. Taimaka min da keken guragu. Shekara ta 12.
To da fatan dai Allah ya bada ikon taimaka musu, kana muna addu'ar Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da Abubakar Ɗahir Yakasai da Shamsu Muhammad Kundila da Salisu Husainu Usman da kuma Kabiru Abubakar Sheshe. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.